Du'a'ud dayfi li sahibi ta'am, addu'an da baƙo zai wa wanda ya kawo masa abinci in ya je baƙunta. Bayan an kawo masa abinci ya ci, zai yi addu'a ga mai gidan da ya kawo masa abinci, sai ya ce masa:
اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم.
Ce Allahumma barik lahum, Allah ka sa musu albarka, fi ma razaqatahum, cikin abin da ka azurta su, wa ghafir lahum, Allah ka yi musu gafara, warhamhum, Allah ka ji kan masu wannan gida. Addu'a liman saqahu aw iza arada zalik, addu'an da zai wa wanda ya bashi ruwan sha ko wanda ya nufo shi da nufin zai bashi ruwa ya sha, sai ya ce masa:
اللهم أطعم من أطعمني واسق من سقاني.
Ce Allahumma at'im man at'amani, Allah ka ciyar da wanda ya ciyar da ni, wasqi man saqani, Allah ka shayar da wanda ya shayar da ni. Addu'a iza aftara inda ahli baitin, addu'an da zai yi lokacin da ya ci abinci a ƙofar gida ko a gidan wasu mutane, sai ya ce:
أفطر عندكم الصائمون وأكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة.
Ana addu'a wannan ga duk mutumin da ya baka abin buɗe baki, sai kai masa addu'a ka ce, Aftara indakumus sa'imun, masu azumi sun ci abinci a gidanku, wa akala ta'amukum al-abrar, mutanen ƙwarai sun ci abincinku, wa sallat alaikumul mala'ikatu, mala'ikun Allah kuma sun yi muku addu'a. Du'a sa'imi iza hadara ta'amu wa lam yuftir, addu'an da mai azumi zai yi idan abinci ya zo, shi kuma lokacin bai riga ya yi buɗe baki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Idza du'iya ahadukum falyujib, idan an kira ɗayanku zuwa ga walima ya amsa, fa in kana sa'iman falyusalli, idan yana azumi sai ya musu addu'a, wa in kana muftiran, in ko baya azumi, falyat'am, ya ci, wa ma'ana falyusalli, abin da yake nufi da falyusalli, ai falyad'u, ya yi musu addu'a ta ƙwarai. Ma ya ƙulu sa'imu iza sabahu ahadun, abin da mai azumi zai faɗa idan wani ya zage shi, in wani ya zage ka kana azumi kada ka rama zagin, ga abin da za ka ce masa nan.
إني صائم، إني صائم.
Ka ce masa ni azumi nake, ni azumi nake, mai azumi kwa ba a jin mummunan magana daga bakinsa. Addu'a inda ru'yati bakurati thamari, addu'an da za a yi idan an ga ‘ya'yan itace sun fara nuna, sai a ce,
اللهم بارك لنا في ثمرنا وبارك لنا في مدينتنا وبارك لنا في صاعنا وبارك لنا في مدنا.
Allahumma barik lana fi thamarina, Allah ka yi mana albarka a cikin ‘ya'yan itacenmu, wa barik lana fi madinatina, Allah ka yi mana albarka a cikin garinmu, wa barik lana fi sa'ina, Allah ka yi mana albarka a cikin kwanan awanmu, wa barik lana fi muddina, Allah ka yi mana albarka a cikin mudinmu. Du'a'ul utas, addu'an da za a yi ma wanda ya yi atishawa, iza atasa ahadukum, idan ɗayanku ya yi atishawa, falyaqul, sai ya ce,
الحمد لله.
Abin da zai faɗa kenan in ya yi atishawa ya ce, Alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, wal yaqul lahu akhuhu aw sahibuhu, sai ɗan uwansa ko abokinsa ya amsa masa lokacin da ya ji ya ce alhamdulillah, shi kuma sai ya ce masa,
يرحمك الله.
Ice yarhamukallahu, Allah yi maka rahama. Fa iza qala lahu, Idan shi kuma ya ji an ce masa yarhamukallahu, ya ce masa yarhamukallahu, falyaqul, shi kuma sai ya ce masa,
يهديكم الله ويصلح بالكم.
Ice Allah ya shiryar da ku, Allah ya kyautata al'amarinku. Ma yuqalu lil kafir iza atasa fa hamidallah, abin da za ka faɗa ga wanda ba musulmi ba idan ya yi atishawa ya gode wa Allah, sai ka ce masa,
يهديكم الله ويصلح بالكم.
Sai ka ce Allah ya shiryar da ku ya kuma kyautata al'amarinku, wato kana masa addu'a kenan Allah ya azurta shi da musulunci. Addu'a lil mutazawwiji, addu'an da za a yi wa wanda ya aure, in mutum ya aure ka gamu da shi sai ka ce masa,
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير.
Sai ka ce, Barakallahu laka, Allah ya lulluɓe ka da albarka, wa baraka alaika, Allah ya ɗora albarka a kanka, wa jama'a bainakuma fi khairin, Allah ya haɗa tsakaninku a cikin alheri kai da matarka. Du'a'ul mutazawwiji wa shira'id dabbati, addu'ar da mutum zai yi wa amaryarsa ko kuma in ya sai abin hawa kafin ya fara amfani da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Idza tazawwaja ahadukum imra'atan, idan ɗayanku ya auri wata mata, au izashtara khadiman, ko ya sai bawa, falyaqul, ya ce,
اللهم إني أسألك خيرها وخير ما جبلتها عليه، وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها عليه.
Ya ce, Allahumma inni as'aluka khairaha, ya Allah ina roƙonka alherin wannan mata, wa khaira ma jabaltaha alaihi, da kuma alherin abin da ka halicce ta a kai, wa bika min sharriha, Allah ina neman ka tsare ni sharrin wannan mata, wa sharri ma jabaltaha alaihi, da kuma sharrin abin da ka halicce ta a kai, wa izashtara ba'iran, haka idan ya sai raƙumi ko abin hawa ko mota ce, falyakhuz bi zirwati sanamihi, ya yi riƙo da tozan kan saman tozansa, wal yaqul mithla zalik, ya faɗi irin wannan addu'a. Addu'a qabla itiyani zaujati, addu'ar da mutum zai kafin ya je wa iyalinsa, sai ya ce,
بسم الله، اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا.
In mutum zai je ma iyalansa sai ya wannan addu'a, ya ce, Bismillah, da sunan Allah, Allahumma jannibna shaitana, Allah ka nisanta mu daga shaiɗan, wa jannibi shaitana, kuma ka nisanta shaiɗanin, ma razaqatana, daga abin da za ka azurta mu da su na ‘ya'ya, wanda duk Allah ya ƙaddara haihuwa a cikin wannan saduwa, shaiɗan ba zai cutar da wannan ɗan ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Du'a'ul ghadab, addu'ar da mutum zai in ya wayi gari a cikin fushi, sai ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
In fushi yawa mutum tsanani, sai ci gaba da karanta wannan, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah ina neman tsarinka daga shaiɗani jefaffe. Du'a Umar ra'a mubtalan, addu'ar da mutum zai yi idan ya ga wanda aka jarabta da wani bala'i, don kada bala'in ya same shi, sai ya ce,
الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا.
Ci alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, allazi afani min mabtalaka bi, wanda ya tsare ni daga abin da ya jarabce ka da shi, wa faddalani ala kathirin, kuma ya fifita ni a bisa da yawa, mimman khalaqa, daga abin da ya halitta, tafdilan, fifitawa. Ma yuqalu fil majlis, Abin da za a faɗa idan ana zaune a wani guri maimakon hira da ɓata lokaci. An Ibn Umar qal, a ruwaito daga Abdullahi ɗan Umar ya ce, kana yu'addu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance ana ƙirgawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil majlisil wahid, a gurin zama ɗaya, mi'atu marratin, yakan faɗa sau 100, min qabl an ya ƙuma, kafin ya tashi daga guri yakan maimaita wannan abin da za a karanta sau 100, yana cewa:
رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور.
Yana cewa: Rabbi ghfirli, Allah kai min gafara, wa tub alayya, Allah ka karɓi tubana, innaka antat tawwabul ghafur, ya Allah kai ne mai yawan karɓan tuba, kai ne mai yawan gafara. Kaffaratul majlisi, abin da mutum zai faɗa na kankare kusakuran abin da ya aikata a gurin hira ko gurin zama lokacin da za a tashi, sai a ce:
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zauna a wajen wani zama ba, ko kuma ya gama karatun Alƙur'ani, ko kuma ya gama sallah, face sai ya rufe wurin zamansa da waɗannan kalmomi, ya ce: Subhanakallahumma wa bihamdik, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah da kuma yabo a gare ka, ashhadu an la ilaha illa anta, na shaida ba wanda ya kamata a kaɗaita da bauta sai kai, astaghfiruka wa atubu ilaik, ina neman gafararka kuma ina tuba zuwa gare ka. Addu'a liman qala ghafara Allahu lak, addu'an da za ka faɗa ga wanda ya ce Allah ya maka gafara, sai ka ce masa:
ولك.
Kai ma Allah ya maka gafara. Addu'a liman sana'a ilaika ma'rufa, addu'an da za ka yi ga wanda ya maka abin arziki, sai ka ce:
جزاك الله خيرا.
Ka ce Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan addu'a za ka yi ta ga duk wanda ya maka abin alheri. Ma ya'simu Allahu bihi min ad-dajjali, abin da Allah ta'ala yake kare mutum da shi daga sharrin dujal in yana yawan karantawa. Man hafiza ashara ayatin min awwal suratul kahfi, wanda ya haddace ayoyi guda 10 daga farkon suratul kahfi, usima min ad-dajjal, za a kiyaye shi daga sharrin dujal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة. فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Wal isti'azatu billahi min fitnatihi aqibat tashahhudi. In mutum ya haddace waɗancan ayoyi da aka karanta guda 10 na farkon Suratul Kahfi, wata ruwayan na ƙarshe, ko mutum ya haɗa biyun, wal isti'azatu billahi min fitnatihi, da kuma neman tsarin Allah daga fitinar Dujal, aqibat tashahhudi, bayan mutum ya ƙare tahiya kamar yadda ya gabata, al-akhir, tahiyarsa ta ƙarshe, min kulli salatin, daga dukkan sallar da yi. Addu'a liman qala inni uhibbuka fillah, addu'an da zaka wa wanda ya zo ya ce ina ƙaunarka saboda Allah, sai ka ba shi amsa da cewa,
أحبك الذي أحببتني له.
Sai ka ce wanda ka so ni saboda shi shine Allah, kai ma Allah ɗin ya so ka. Addu'a liman arada alaika mala, addu'an da za ka ma wanda ya bujiro maka da dukiyarsa don ka gani, sai ka ce masa,
بارك الله لك في أهلك ومالك.
Sai ka ce barakallahu laka fi ahlik, Allah ya yi maka albarka a cikin iyalanka, wa malik, Allah ya yi maka albarka a cikin dukiyarka. Addu'a liman aqrada inda alqada, addu'an wanda ya ɗaurance a lokacin biya. In ka zo biyan bashi ga wanda ya maka alheri ya baka rance ka dawo da shi, sai kai masa addu'a ka ce,
بارك الله لك في أهلك ومالك، إنما جزاء السلف الحمد والأداء.
Sai ka ce barakallahu laka fi ahlik, Allah ya maka albarka a cikin iyalanka, wa malika da kuma dukiyarka, inna ma jaza'u salafi, lalle kaɗai sakamakon biyan bashi, alhamdu, kai yabo ga wanda ya baka bashi, wal ada'u, kuma ka maido masa da bashinsa. Du'a'ul khawfi min shirki, addu'an da mutum zai yawaita faɗa in yana tsoron zai faɗa cikin shirka domin Allah ya tsare shi, sai ya dinga cewa,
اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا أعلم.
Ice Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarinka, an ushrika bika, kada in maka shirka, wa ana a'lamu, ina sani, wa astaghfiruka, ina neman gafararka, lima la a'lamu, ga abin da ban sani ba. Addu'a liman qala barakallahu fika, addu'an da zaka ma wanda ya fara maka addu'a ya ce maka Allah ya yi maka albarka, kai ma sai ka ce masa,
وفيك بارك الله.
Ka ce wa fika barakallahu, kai ma Allah ya maka albarka. Du'a'u karahiyatu tsiyara, addu'ar da mutum zai in yana kyamar ya faɗa cikin camfi, Allah ya tsare shi daga faɗawa camfi, sai ya dinga yawaita wannan addu'a yana cewa,
اللهم لا طير إلا طيرك، ولا خير إلا خيرك، ولا إله غيرك.
Ice Allahumma la tsaira, Allah babu wani camfi, illa tsairuka, sai abin da ka tabbatar, wala khaira, babu wani alheri, illa khairuka, sai alherin da ka kawo, wala ilaha ghairuka, ba wanda ya kamata a bauta wa sai kai. Du'a'ur rukubi, addu'an da za ka yi lokacin da za ka hau abin hawa, ko mota ko jirgi ko mashin ko keke ko sauran dabbobin hawa, bayan ka hau ka zauna ka daidaita, sai ka karanta wannan addu'a ka ce,
بسم الله، الحمد لله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحانك اللهم إني ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Sai ce bismillah, da sunan Allah, walhamdulillah, da kuma yabo ga Allah, subhanallazi sakhkhara lana haza, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya hore mana wannan abin hawa, wa ma kunna lahu muqrinin, ba mu kasance masu ikon sarrafa shi ba sai da horewar Allah, wa inna ila rabbina lamunqalibun, lalle mu masu komawa ne zuwa ga Allah ta'ala. Alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, Allahu akbar, Allah shine mafi girma, Allahu akbar, Allah shine mafi girma, Allahu akbar, Allah shine mafi girma, subhanaka Allahumma, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, inni zalamtu nafsi, haƙiƙa na cuci kaina, faghfirli, kai min gafara, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, haƙiƙa ba wanda yake gafarar zunubai sai kai Allah. Du'a safari, addu'an da mutum zai in ya shiga halin tafiya, sai ya ce:
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل.
Ya ce Allahu Akbar, Allah shi ne mafi girma, Allahu Akbar, Allah shi ne mafi girma, Allahu Akbar, subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina haza, ya Allah muna roƙonka a cikin wannan tafiya tamu albirra, ka ba mu nagarta, wattaƙawa, ka ba mu tsoron Allah, wa min al'amali ma tarda, ka sa mu yi aikin da za ka yarda da shi. Allahumma hawwin alaina safarana, Allah ka sauƙaƙa mana wannan tafiya tamu, watsuwi anna bu'da, Allah ka nannaɗe mana nisa, ka rage mana nisansa. Allahumma anta sahibu fi safar, Allah kai ne ma'aboci a lokacin tafiya, wal khalifatu fil ahl, Allah kai ne mai kulawa da iyali. Allahumma inni a'udhu bika min wa'tha'is safar, Allah ina neman tsarinka daga wahalhalun tafiya, wa ka'abatil manzar, da mummunan abin gani, wa su'il munqalab, da kuma mummunan juyowa, fil mali wal ahl, a cikin iyalanmu da kuma dukiyanmu. Wa iza raja'a, in ya dawo daga tafiya, qala hunna, sai ya faɗi waɗannan addu'o'i, wa zada fihinna, ya ƙari a ƙarshe ya ce:
آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون.
Ce ayibuna, mun dawo gida, Ta'ibuna, muna masu tuba ga Allah, abiduna, muna masu bauta ga Allah, li rabbina, ga Allah mahaliccin hamiduna, muna yabo. Du'a dukhulil qaryati aw baldati, addu'ar da mutum zai a halin tafiya in zai shiga wani gari ko wata alƙarya, sai wannan addu'a a ƙofar garin ya ce:
اللهم رب السماوات السبع وما أضللن، ورب الأرضين السبع وما أقللن، ورب الشياطين وما أضللن، ورب الرياح وما ذرين. أسألك خير هذه القرية وخير أهلها وخير ما فيها، وأعوذ بك من شرها وشر أهلها وشر ما فيها.
Sai wannan addu'a kafin ya shiga garin ya ce, Allahumma rabbas samawati saba'i, ya Allah kai ne mahaliccin sammai guda bakwai, wa ma azlalna, da abin da suka yi wa inuwa, wa rabbal ardina saba'i, Allah kai ne mahaliccin ƙasa guda bakwai, wa ma aqlalna, da abin da suke ɗauke da shi na kayan jama'a, wa rabbash shayatin, Allah kai ne mahaliccin shaiɗanu duka, wa ma adlalna, da abin da suka ɓatar, wa rabbar riyah, Allah kai ne mahaliccin iskoki, wa ma zaraina, da abin da suka sheƙar. As'aluka khaira hazihi alƙarya, Allah ina roƙonka alherin wannan alƙarya, wa khaira ahliha, da kuma alherin mutanen wannan alƙarya, wa khaira ma fiha, da alherin da ke cikin wannan alƙarya, wa a'udhu bika min sharriha, Allah ina neman ka tsare ni daga sharrin wannan gari, wa sharri ahliha, da kuma sharrin mutanen wannan gari, wa sharri ma fiha, da kuma sharrin abin da ke cikin wannan gari. Du'a dukhulis suqi, addu'ar da mutum zai in ya zo zai shiga kasuwa, a ƙofar kasuwar sai ya ce:
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير.
Ce la ilaha illallahu, ba wanda ya cancanci a kaɗaita shi da bauta sai Allah, wahdahu, shi kaɗai, la sharika la, ba shi da abokin tarayya, lahul mulku, mulki na Allah ne shi kaɗai, walahul hamdu, yabo na Allah ne shi kaɗai, yuhyi wa yumitu, Allah shi ne mai rayawa shi ne mai kashewa, wa huwa hayyun la yamut, shi ne rayayyen da baya mutuwa, biyadihi alkhairu, alheri duka yana hannunsa, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Addu'a iza ta'isal markub, addu'an da mutum zai idan abin hawansa ya gaza, sai ya ce:
بسم الله.
Sai ce da sunan Allah. Addu'a'ul musafir lil muqim, addu'ar da matafiyi zai wa wanda yake zaman gida lokacin da za su yi bankwana, sai ya ce masa:
أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.
Ci astaudi'ukumullah, na ba da ajiyarku a hannun Allah, allazi la tadi'u wada'i'u, wanda ajiyar Allah kuma ba ta tozarta. Du'a'ul muqim lil musafir, addu'an da mazaunin gida shi kuma zai yi wa wanda zai tafiya, sai ya ce masa:
أستودع الله دينك وأمانتك وخواتيم عملك.
Ya ce, Astaudi'ullaha dinak, na ba wa Allah ajiyar addininka, wa amanatak, na ba wa Allah amanarka, wa khawatima amalik, na ba Allah ajiyar ƙarshen ayyukanka, ko kuma ya ce masa:
زودك الله التقوى وغفر ذنبك ويسر لك الخير حيثما كنت.
Ya ce, Zawwadaka Allahu taqwa, Allah ta'ala ya yi maka guzirin tsoron Allah, wa gafara zambak, Allah ya gafarta zunubanka, wa yassara laka alkhaira haythu ma kunt, Allah i sauƙaƙe maka alheri duk inda kake.